Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara.
Haba su da ya za ka ce min je in gyara maka ɗaki kuma sai ka kama ka rufe ni a cikin ɗaki?
Ina sane na ce ki shiga ai. Ina sane duk yadda zan yi da ke ki bi doka, Saratu, kika ki a gidan nan, ki sa face mask kika ki, sai ki shafa min cutar nan. To yanzu ni na keɓe ki, ba sai kin keɓe kanki ba, tunda ke ba za ki iya keɓe kanki da kanki ba. Na keɓe ki sai kin yi sati 2 a ɗakin nan, abincinki da ruwan shanki zan riga sa miki ta window in na siyo daga restaurant. Ya kuma yi.
Ni ka buɗe ni, ni dai ba zan iya zama a cikin ɗakin nan ba, ka buɗe ni.
Ni fa a kulle ki da ne ba ƙiyayya ya sa na kulle ki ba, ki daina cewa saboda ki na kulle ki. In fact, babu soyayya kamar idan ka ga mutumin da kake so yana ƙoƙarin ya kamu da cuta ya tafi ya je ya halaka kanshi, ka keɓe shi saboda kana da buƙatar ka cuta ya sami shi, ai ba soyayya da
Amma yanzu kai ko wani ne ya ce zai je ya killace ni ya rufe ni sati 2 baka gani ba har za ka yadda, balle kai da kanka ka sa ni wai gyara min gado ka kulle ni sati 2 a cikin ɗaki.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Action! Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Asu san da dawa.
Tashi.
Lafiya?
Abin da muka yi da ke kenan. Inda kika ce min zaki kenan. Yaudara ta ashe kika yi. Saratu, ashe ban baki da hankali ban sani ba. Ashe duk abubuwan nan da yake da nake miki uzuri, ashe kwata-kwata ma baki nuna min halayya ki gaba ɗaya ba. Kina matar aure? Baki san da hakki na a rataye a wuyanki ba. Za ki tafi gidan biki ki ta rawa, rawar rashin kamun kai, rawar hauka.
To ai mu da ƙawayenmu.
Wannan ne ku da maza, ku da ƙawayenki kawai, ga mutane nan ina ganin maza har biyu a bayanki. Su maharramanki ne? Saboda baki da hankali ke baki san abin da yake miki ciwo ba, baki san akwai hakkin mutum hakkin wani a rataye a wuyanki ba, shine zaki riƙa yin abin da kika ga dama.
To ka yi haƙuri, ni na san na yi laifi amma ka yi haƙuri.
Kuma ban san ana ɗauka na ba, da ba zan yi rawan nan ba.
Ki saurare ni yau, yau ki saurare ni, ba na son in ji komai daga bakinki. Saboda kin rena ni, kina ganin ni ban isa da ke ba, Saratu. Eh, irin wa'annan wulakancin abubuwan su zaki zo kina yi? Ki je gidan biki ki riga irin rawa, sai ka ce yar gala ko yar titi. Dama ta za ki san za a bidiyo tun da kin tsaya kina ta shashanci a gefe? To bari ki ji, wannan abin ya ishe ni. Saratu, kin yi min abubuwa da dama na yi haƙuri. Wannan lokacin fa ba zan haƙura da wannan iskancin da kika zo min da shi ba. Ba zan taɓa haƙura ba. Saboda ni ba a da use ba ne. Wadda ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Ba na ɗaya daga cikin irin mazaje da za a zo min da irin wannan rainin. Ki je gidan biki ki rawa. Kuma Saratun, tambaye ki, wannan kayan muka yi da ke zaki sa? Wannan kayan muka yi da ke zaki sa? Ina kayan da muka yi da ke su kika sa kika tafi, sai kika je kin wato kin bar dan iska a gida, kika je kika canza kayan da kike so kika sa a lokacin da kika dama, kika yi abin da kika ga dama. To bari ki ji, wannan lokacin na zo geji, Saratu. Zan nuna wa malam wannan bidiyon, idan ya so mu zauna ni da ke a gabansa a yi wannan maslaha.
To ai na baka haƙuri, na ce na yi laifi.
Wannan yana nuna kin rena ne. Yana nuna ba kya tsoro na, duk abin da kika ga dama za ki yi, kina ganin babu yadda zan yi da ke. Na sha faɗa miki kina yi min abin da kike kai na bau.
Haba dan Allah Suleiman, yanzu kai ba za ka iya zama mu rufa junan mu asiri ba, shine haka je ka nuna mana? Dan girman Allah ka haƙuri.
Asiri? Ke yanzu har kin isa ki min maganan asiri? Ni na rufa miki asiri, ni ki je ki tozarta ni, ki ci min mutunci a waje, shine irin rufin asirin da yake da buƙata?
Dan Allah ka yi haƙuri, ai ni ma na san na yi laifi, kuma kai ka hana ni zuwa bikin nan sai da inna ta sa baki ka bar ni na tafi. Shi yasa ban nuna maka ankon ba.
Na gani ake da ƙawayenki da mazajen da muharramanki ne a gurin suke ta gigibta a bayanki, duk waɗannan ƙannenki ne da yayyinki da kika je ki rawa a gaban su ai ko? Saratu? Ba zan haƙura ba fa. Wannan lokacin ba lokacin haƙuri ba ne, lokacin ɗaukan hukunci ne a kanki. Na jima ina haƙuri da ke, na jima inna tana faɗa min irin rashin jinki. Amma na kau da kai saboda kawai ina son ki gyaru, ki daina wasu abubuwan. Na fahimci ba za ki gyaru ba yanzu, sai ya tashi hukuncin nan, sai ya tashi daga kaina, na kai ƙaranki wajen mahaifinki ya ɗauki decision akan abin da kika aikata. In ya so, in kin yi hankali, idan ba ki hankali ba, ni na ɗauki last hukuncin da ya dace a kai.
A cikin mata 'yan uwana ne.
Amma wannan lokacin ba zan ɗaga miki kafa ba, Saratu. Sai kin biya abin da kika aikata, sai kin biya irin wannan shashancin da kika je kika aikata a wajen biki.
Dan Allah dan Annabi ka yafe mun, ka haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Action.
Hello, Zainab. Hello, salamu alaikum. Kina ji na? Na gajiya. Ya gida? A lafiya ƙalau, ba komai. Ni dan Allah, ranar dinan nan su waye suka yi bidiyo ne a cikin 'yan uwanki ko ƙawayenki? Eh, saboda an ɗaura bidiyo na ina rawa a social media. Eh, a cikin ƙawayenki da 'yan uwanki dai suwa suka yi bidiyo? Kin san mun yi da ke akan cewa ba ɗaukan hoto, ba yin bidiyo, ba wanda zai amfani da wayansa. Kafin nan na zo na yadda na zo gurin dinan, kin san da ƙyar Suleiman ya bar ni na zo bikin nan, sai da inna ta sa baki. To wace ce ta mun bidiyo ko wane ne ya mun bidiyo ya je ya ɗaura a social media har aka je aka cire aka kai wa Suleiman?
Yanzu ne ya zo ya same ni a gida ya balbale ni da bala'i. To ita jahilar ina ne, daƙiƙiyar ina ne, bata san matar aure ba ce ni? Ko kuma in bata yi tunanin ni matar aure ba ne, bata yi tunanin akwai matan aure a wurin ba? Me yasa bata sa kanta ba sai ta ɗauke mu ta sa mu don jahila ce ita? A'a, ba zancen haƙuri ba ne nan, ni ba haƙuri zaki ban ba, kawai tura min nambanta zan mata magana. Eh, ki tura min. No, ba faɗa za mu yi da ita ba, kawai zan mata magana ne in ce ta hau ta yi deleting. Yanzu za ki tura min yanzu yanzu. To na gode. Ina jiran ki. Hello? Sunana Saratu. Eh, na san ba za ki gane ni ba, ba lalle kuma ki gane ni ba don ba na ma buƙatar ki gane ni. Yanzu na sa Zainab ta tura min nan. Ba ta da hankali ko?
Ke ce daƙiƙiya, ke ce shashasha, ke ce wawiya. Ke har kin isa in kira a waya ban gama magana ba ki kashe min waya?
Wace ce ke da zan bar ki ki magana? Ai ni na kira ki, ni na nemi lamban ki na kira ki. Wallahi kin ji dai ina rantsewa ko ba zan yi kafara ba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah sai na sa an ɗaure ki, in ba haka ba ki canja.
Ke har kin isa ma ki sa a ɗaure ni? Ke har kin isa?
To shikenan, za ku ki asaran account ɗinki. Wawuya kawai, jahila, kina nan kina neman mijin aure, kin sa kin ga matan aure na rawa, kawai kin yi bidiyo kin ɗaura, kina nema ki kashe musu aure a gun mazajen su. To in Allah ya da mu da mazajen mu mutu raba. Ya matsiyaciya, a haka za ki kare. Kar ki je ki goge bidiyon nan ki gani, na baki minti 10 zan kira. Zan kira in tambaya in ji in kin goge, in baki goge ba ma za a faɗa. Ina da right saboda ke kika je kika mun bidiyo kika ɗaura a social media, na sa ki ina da aure na. Ai sai da aka ce kowa kar ya yi using da wayan shi, kika ɗauko waya ke munafuka tsinanniya. To wallahi na baki minti 10, idan baki cire bidiyon nan ba, wallahi tallahi sai na sa an ɗaure.
Ke, ni ban ma san wace ce ke ba a ciki da kika kira ni kina ta wannan.
Ni ne ba na buƙatar ki san ni ko wace ce. Bidiyo dai na bikin Zainab duka da kika je kika yi posting gaba ɗaya ki deleting.
To wannan ne kuma baki isa ba.
Shikenan, za ki ga me zai faru. Wawuya kawai daƙiƙiya.
Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure.
Sweetheart, ya ka zo kicin kana yanka kayan miya da kanka bayan gani? Suleiman. Suleiman. Magana nake maka, kula ni mana.
Saratu, ya kamata ki sani ke idan baki san haƙƙin aure ba, to ni na san menene haƙƙin aure. Ya kamata ki sa wannan a kunnenki, kuma ya kamata ki sani shi abin da kika aikata ɗin nan dole dole sai dai miki hukunci, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk namiji da baya kishin matarsa ba zai ji ƙanshin aljanna ba bare ya shiga. Annabi kuma ya kira shi da addayus, mutumin da ba shi da zuci, ba shi da kishi. Saboda haka ni bana ɗaya daga cikin ire-iren mutanen da addini ya yi misali da su.
To sweetheart.
Tafiya biki da na bar ki kai shine kuskure na. Ni kuma walima kika ce mun, kuma kalmar walima idan baki sani ba, in ke baki da karatu, ki sani kalmar walima yana nufin ku je ku zauna a sada zumunci, a yi nasihohi, a dawo gida, ba a je a yi rawar baɗala da rawan iskanci ba. Saboda haka abin da nake so ki sani, Saratu, daga yau ba zan sake miki magana ba, kar ki sake kula ni har sai an yi wata 3 da kwana 10.
Wallahi ba zai yiwu ba. To in tafi gida ma. Ka fito fili kawai ka gaya min ka sake ni ne. In dai wata 3 da kwana 10 ba za ka min magana ba, na ma gama idda, kowa zai iya min magana ba kai kaɗai ba ai.
Na zo ina ta baka haƙuri, na san na aikata laifin nan, ni na yadda na aikata shi, na baka haƙuri. Allah ma muka mai laifi ya yafe mana. Kuma ne ma ai ce min ta yi walima, sai da na je ni ta ce min dina za a yi. Sai ka yi haƙuri, amma ka ce ni kai wata 3 da kwana 10 ba ka mun magana, ni gaskiya ba zan iya ba. Ka ji magana nake yi.
Saratu, na fa gama magana da ke. Da Allah da Annabi, idan baki da abin faɗi, ki wuce ki tafi ɗakin ki.
To ka sake ni ne?
Ki wuce ki tafi ɗakin ki. Idan ki je ki tambaya ki ji. Idan namiji ya ce miki sai kin wata 3 da kwana 10 kafin ya ƙara kula ki, ki je ki tambaya. Ni ban da lokacin faɗa.
To gashi na fassara.
Shi na ce miki ki je.
To in tafi gida kenan, in tafi gida kawai.
Saratu. Nonsense. Ke a hakan mutum zai yafe miki? Kullum kika yi laifi kina jin ke daidai kika yi?
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna.
Na kwana, Suleiman. Ba wai hukuncin da ka zartar tsakanina da kai ba ne nake musu da shi ko nake jayayya da shi, a'a. Bai kamata a ce kana shiga cikin kicin da sassafe kana girki don ka ci ba. Ni na san lokacin tashinka a bacci kuma na san lokacin cin abincinka. Ya kamata ka yi haƙuri, don Allah ka bar min wannan in ci gaba da yi da kaina. Ba lallai sai mun haɗu ba, kafin ka fito na riga da na dafa na kawo dining na ajiye maka. Don Allah. Haba Suleiman, na gaishe ka, ka ƙi ɗaga kai ka kalle ni. Na maka magana, ka ƙi kula ni.
Kin tafi gida ba? Na ce ki zauna ki idda ki a gidan nan. To kar ki ɗauka yin kaina ne. Ba yin kaina ba ne, umarni na bi. Ubangiji ne ya umarci duk musulmi da idan ya rabu da matarsa ya sake ta, ta zauna ta yi iddata a ɗakinta. Kin ga banda wannan doka? Ba san ganin ki nake a tare da ni ko a kusa da ni ba. Saboda idan na ganki baƙin ciki ne ke da tattara a zuciya na, in ji kamar raina zai fita idan ina kallon ki. To ina son ki sani. Abinci ba ni da buƙatar ki dafa min ko ki taimaka min. Zan yi abuna da kaina. Duk ranar da na buƙaci ki dafa min, zan umarce ki da ki dawo ɗakin ki sai ki zo ki ɗaura daga inda ya tsaya. Amma a yanzu maganar da kike min ma ba so nake yi ba. Kuma hakan kina ƙoƙarin ne ki daɗa sa ni zuciya na ya tunzara in je in ƙara aikata wani abin da za mu dawo gaba ɗaya mu damu har tsawon rayuwarmu. Saratu, kin yi abin da kike so a san da kike so. Saboda haka ne miki hukunci ni ma a san da nake so. Saboda haka ina son ki ƙyale ni ki banni, duk ranar da na ji ni na huce shikenan. Amma waɗannan maganganu da ke zuwa kina faɗa min daɗa hururuta wutan baƙin ciki ko wutan fushi na ke ƙara min daga inda aka tsaya. Saboda haka da Allah, you should mind your own business. Zan yi minding business ɗina. Abinci ba ni da buƙatar abincin ki, taimako ba ni da buƙatar taimakon ki Saratu. Ki harkar gaban ki kawai, ne harkar gabana. Period. Wannan shine abin da nake so da ke.
Shikenan, na ji. Dama wannan laifin da na maka ba lallai ba ne ka sauko da wuri. Ni na san na maka laifin da ba za ka taɓa manta da shi a rayuwarka ba. Amma ni ba abin da zan ce maka sai dai in ce ka yi haƙuri. Allah kuma ya huci zuciyarka. Ni dai ba zan gajiya da ƙara baka haƙuri ba tunda ni na maka laifi. Dole in ci gaba da baka haƙuri har ka sauko. A tashi lafiya.
Ni yarinyar nan yanzu za ta zo ta faɗa, "Ka daina dafa min abinci." Ke tun yaushe na riga nuna miki ki kiyaye ni, ki kiyaye ni, ki kiyaye ni, kika ki, saboda kin raina ni. Duk abin da zan faɗa miki a gidan nan in ce Saratu ki kiyaye shi, gani kike ban isa da ke ba. Sai yanzu da kika kai ni bango na miki hukunci da daidai da abin da kika aikata, shine yanzu ni za ki zo kuma kike da buƙatar ni kuma ni ma ki zo da buƙatar yanzu in yafe miki. Ai ki bari tukun Saratu, sai na ga iya gudun ruwanki tukun, na ga kunnen ki yayi ja tukunna, sai mu dawo kan teburin sulhu.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Yau rana ce wato wadda nake cike da wani abu da ke damuna a zuciya dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman ga matan aure. Idan za ku duba wannan zamani, an zo wani irin zamani da idan aka je gidan biki, matan aure tana mantawa da tana da haƙƙin wani a rataye a wuyanta. Sai ku ga ta sake, ta ma manta baki ɗaya akan tana da aure, kuma ba daidai ba ne ta je ta shiga irin wannan guraren ta riga zabgarwa iyaye da ta ga dama. Wato mafi akasarin abubuwan da suke sa aure yake yawan mutuwa da mata suka kasa ganewa, a ɗaiɗaikun abubuwan akwai irin waɗannan abubuwan a ciki. Babu wani namiji duk inda ya kai ga bokonsa da wayewarsa ta duniya da matarsa za ta je tsakiyar maza ta riga rawa ya ce ya ji daɗi ko abin ya burge shi. Ba na jin akwai irin wannan namiji. In ko akwai, to ya tabbata yana cikin irin waɗannan mazaje da Annabi ya kira wasu da addayus, mazaje da ba sa kishin matansu. Hakki ne naki ki kare martaban mijinki a inda yake da kuma inda baya nan. Ya kamata ki sani idan kika tafi gidan biki, ba ke kaɗai kawai kike wakilta a gurin ba, har da mijinki da 'ya'yanki ke wakilta a wajen gidan biki. Wannan sati mun ɗauko saƙo ne, ko in ce maudu'in da za mu tattauna a kai shine yadda mata suke zuwa gidan biki su mance da suna da aure, su sake su yi ta rawa yadda suka ga dama. Ba laifi ba ne idan kin yi rawa a tsakankanin mata 'yan uwanki inda ba namiji ko ɗaya, amma duk inda akwai namiji ko da guda ɗaya ne, to ki sani kina cikin haramci idan kika yi rawa, saboda zai iya ganin surar jikinki ya ji kuma wani abu ya birge shi a tattare da ke, bayan ke Allah ya riga ya miki daraja, ya ce mutum ɗaya ne zai iya kallon ki ya ji daɗi a baki lada. Bayan shi duk wanda kika yi wani abu da wani ya gani ya ji daɗi, to alhaki za ki samu maimakon ki samu lada. Shin ya ƴar uwa, idan har kina da buƙatar ki rawa, ki kunna rawa mana daga ke sai mijinki, ki yi masa rawa iya yadda kike so. Idan ma kuma kina son ki rawan ne a gidan biki ko kuna so ku yi, me isa ba za ku yi tsarin wajen ku ga an samu ƙurye ƙuryen iyaku mata babu namiji ba, yadda za ku yi rawan ku ku ji daɗi ba tare da kun ɗauki alhakin kowa ba a wajen bikin nan? Wannan saƙonmu na wannan sati a zaman aure, in za ku gani, saƙo ne da muka yi shi akan yadda Sara ta je gidan biki ta yi rawa. Bayan ta gama rawa, mijinta yana wani wajen, wato Sile, aka je aka ɗauki wannan bidiyo da ta yi rawan, aka je aka nuna masa har ofis. Ku sani mata, wannan shine abin da yake faruwa a ƙasa Hausa. Mafi akasarin lokuta idan an ga kina kuskure, ba a ƙoƙari a wannan lokaci a sanar da ke a ce kuskure kike yi. Za a ƙyale ki a bakki, wani yana nan yana recording, in ma bai nuna mijinki ba zai je ya ɗora a inda mijinki zai gani. Aure da yawa sun mutu a dangane da haka. Shin yaushe za mu gane mai ƙoƙarin mu kiyaye wa'annan haƙƙoƙin wato da yake rataye a wuyanmu a matsayin mu na ma'aurata? Haka zalika kai ma idan ka kama matarka da wannan laifi, to ba ƙarshen hukunci ka sake ta ba. Za ka iya bata wato ta je ta huta domin ta gane kuskurenta ta dawo. Idan ma kuma ya kai ga za ka yi saki, to bai kamata kuma a samu cin mutunci ba, saboda wata Allah ko kun haihu da ita, wala Allah ko nan gaba da raguwar rayuwa da za ku yi tare da ita. Wannan shine sako da muke ƙoƙarin mu nuna. Ya kamata idan masu aikata irin wannan abin sun gani, muna roƙonku da ku sani ku iyayenmu ne, kuna da martaba, kuna da daraja. Shi isa Allah ya ɗauko sura zungurugum a Ƙur'ani ya yi muku, wato aka ambace shi da sunan mata.
Ya kamata ku sani yadda kuke da daraja, shi isa kuma kuke ɗauke da abubuwa da dama da idan ba ki ƙoƙarin kin kauce masa ba, za ki tsinci kanki a wutar jahannama ba tare da kin san kin aikata aikin 'yan wuta ba ma. Allah ya mana albarka, Allah ya shirya mana iyayenmu, waɗanda kuma ba su yi aure ba, Allah ka ɗora su akan hanya madaidaiciya. Wannan shine fatan mu a kullum a wannan shiri na zaman aure. Muna kuma yi ƙoƙari mika saƙon muna kuma so mu mika saƙon godiyanmu ga masu bibiyan wannan shirin da suke turo mana saƙonni da suke nuna muna ƙoƙari wajen kawo saƙonni masu daɗi. Muna jin daɗi, muna kuma gode muku, muna kuma kuna kuma ƙara mana ƙarfin gwiwan ganin mun kawo shirye-shirye wanda za su taimaka wa zamantakewar aure a arewacin Najeriya. Sunana Ahmad A. Bifa, ni ne mashiryin wannan shirin, nake kuma ce muku mu kwana lafiya.
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.